أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau ma mun sake dawowa a cikin wannan shiri namu tare da ku, a inda zau za mu yi magana ne akan wadatar zuci, ma'ana alƙana'a kenan, kamar yadda ake cewa a Larabci. Ƙana'a ɗabi'a ce wanda idan mutum ya siffanta da ita, to fa ba zai ƙasƙanta a idanun mutane ba, domin kuwa zai kasance mai wadatuwa da abin da Allah subhanahu wata'ala ya raba ya bashi. Shi yasa ya zo a hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa wanda ya wadatu da abin da Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi da shi, to wannan shine mafi azurtuwan mutane. Shi yasa wata rana a Sheikh Abbas al-Qumi, Allah subhanahu wata'ala mai rahma, ya kasance yana fama da yanayi na rashin abubuwa haka. Sai wasu mataye guda biyu mu'minai suka zo wurinsa suna ce mai suna so su riƙa yanke mai wasu adadi, su riƙa bashi wani salari na kuɗi, ratibi kenan, a duk wata. Sai a Sheikh Abbas al-Qumi ya ce musu a'a, ya gode, baya buƙata. Sai ɗansa sai yake ce mai, baba, kaza kaza kaza, ai kana bukatan kuɗin nan, ya za a yi ka ƙi amsan kuɗin da waɗannan mataye muminai suka baka? Sai Allama ya kalle shi yake ce mai kamun shiru, yake ce ma yaron nashi kamun shiru. Sannan ya ƙara da ce mai, wannan kuɗin, wannan ciyar da ku da nake yi, tunani nake yi akan cewa ta yaya zan ma Allah subhanahu wata'ala bayanin inda na samu wannan kuɗi, ta yaya zan tsaya gaban Allah subhanahu wata'ala mai bayanin yadda na samu wannan kuɗin da na ciyar da ku da shi, da kuma yadda na kashe wannan kuɗin. Sannan kuma ina tunani ta yaya zan ma al-Imam al-Hujja ajjalallahu ta'ala farajahu sharif bayanin wannan hukuk na shari'a ta hanyar da na bi da su. Wannan yanayin da kuke ciki, ina tunanin ya zan yi ma Allah subhanahu wata'ala bayani, to ina ga kuma in zo in ƙara ma kaina nauyi akan nauyi. Allama ya ce ni ba zan yi haka ba. Kai tsaye sai ƙara ɗaga hannu ya ce, ya Allah, ina godiya akan wanda ka bar min, wanda ka min, da ni'imin da ka min. Allah subhanahu wata'ala ka ƙara min, a gurinka nake nema ba a gurin waninka ba. Kenan idan har ya kasance ka zama mai wadatan zuci, ka zama mai ƙana'a, ka zama mai godiya da kuma dogaro da abin da Allah subhanahu wata'ala ya baka, to ba za ka taɓa ƙasƙanta a idanun mutane ba. Ba za a taɓa ganin ka kana bin wannan kana cewa yi min kaza, kana bin wannan kana cewa min kaza, ballantana har ƙimarka da darajarka ta faɗi a idanun mutane ba. Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu daga cikin masu wadatan zuci kuma masu dogaro da abin da Allah subhanahu wata'ala ya azurta ya ba su. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.